Iyayi. Eske batirin ne? Amma batirin da ina ga yamu. To bai ya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, muna fata za mu yi koyi da wasu mummunan aljannu. Ku yi koyi da mummunan aljannu ‘yan uwanku. Allah subhanahu wa ta'ala cewa: "Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran, falamma hadaruhu qalu ansitu, falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin." Wallaw ila qawmihim munzirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba labarin wasu mummune na aljannu, na wani hali na wanda yake so ya shurari karatu kuma ya gane ya amfana. Ya ce lokacin da muka tura maka wasu jama'a na aljannu, sun je mai yastami'una alquran, suna shuraren alqur'ani. Ce falamma hadaru, suna zuwa wajen manzala yana karatun qur'ani, qalu ansitu, kun shiru, ba san hayaniya wurin karatun qur'ani. Suna wannan shiru kuwa sun shurara kyakkyawan shurare. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Iya karewa kuwa, tunda sun ji sun fahimta, su ma suka koma baya, suka koma gida suna masu wa'azi. Kina kuma kun zo shurare, ku tsaya ku ba da hankalin ku shurara don ku kai labarin gaba. Allah na ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'ahu shahid. Wa'azi ana wazo da alqur'ani wanda ya ba da hankalin shi, kunnanka da hankalinka a wurin abin da ake faɗi. Muna fata za ku ba da hankalinku da kunnuwanku don ku zamanto kuma shaidu kuma ku kai gaba. Muna da babban bako na malami Professor Mansur Isa Yelwa, ba dai yanku bai buƙatar dogon bayani. A cikin almaruf la bai buƙatar dogon bayani. Kenan wa muna fata gashi dai Allah sun kawo tun daga Bauchi sun kawo ziyara, kuma muna fata yan uwa mu ba da hankalinmu dan amfanuwa da guzurin da yake tare da shi. Malam, faddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، ورحمة الله وبركاته. Muna farawa Da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cancanta a fara da godiya gare shi, kuma a ƙare da godiya gare shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Shi ya cancanci godiyarmu a nan da can da ko'ina. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Gashi daga cikin Musulunci bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan katafaren masallaci, cibiyar karantar da sunna a wannan babban birni na Musulunci, birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar, ƙarƙashin jagorancin malamina kuma ubana, malamina a karatu, ubana a da'awa, a Sheikh Ilyas Damagaram, hafizahullahu wa ra'a wa a'azzahu fil Islam wa rafa'a darajatahu fi illiyin wa jama'ana wa iyyahu fi dari karamatihi yawm al-qiyamati fil jannati ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kuma Allah ya sa na ciki cibis da babban abokina kuma abokin karatuna, malaminmu na fikihu a Jami'a Islamiyya, Sheikh Umar Damagaram. Ba zan iya misalta farin ciki da nake ji ba, ganin cewa na haɗu da waɗannan fuskoki masu albarka, kuma na dace da zukata masu albarka. Gashi nan duka kuna fuskantar mu. Hakika wannan yana tabbatar mana da cewa sunna ta kai inda ba a tsammani. Waɗannan fuskoki da kake gani duka fuskoki ne waɗanda suka fuskantar da fuskokinsu zuwa ga Allah, suka sallama al'amuransu ga Allah, suka kuma miƙa biyayyarsu ga manzan Allah. Ya ƙara albarka ga rayuwarka. Yadda aka fara da kyau, Allah ya sa a gama da kyau. Allah ya ƙara daidaita al'amuranka, ya ƙara daidaita harshenka, ya ƙara daidaita zuciyarka. Wannan aiki da aka yi shekara da shekaru ana yi, dukkan matasa da suka tashi a nan birnin Damagaram da sauran yankuna na Jamhuriyar Nijar da ma yankuna da yawa na Najeriya sun san ku akan wannan aiki na da'awa da karantar da sunna tun tashin mu, kuma har yau ana yi. Duk wanda Allah yake son shi da alheri, sai Allah ya ɗora shi akan wannan tafarki. Ba kowa ne Allah yake bashi wannan baiwa ya tsaya a kai kuma ya daɗe a kai kamar haka ba. Kun haifa kun kyankyashe, waɗanda kuka haifa ma sun haifa sun kyankyashe. Ina da tabbacin cewa almajiran da ka kyankyasar da su, ka karantar da su sunna, yanzu ma suke karantarwa, kai ma ba za ka iya lissafin su ba. Wannan shine rayuwa mai albarka. Muna fata mu ma Allah ya albarkaci rayuwarmu, mu bi bayan ku, ko da ba mu kamo ku ba, fatashabbahu in lam takunu mithlahu. Asali na kira malam ne da cewa zan kawo ziyara ta girmamawa a wannan majalisi mai albarka da bai kamata in shigo wannan gari kuma in taka in fita ba tare da na zo na kawo ziyara a wannan wuri ba. Saboda nuna girmamawa da kuma nuna ƙarfafa gwiwa da kuma kwaɗayin ƙarfafa 'yan uwantaka da ƙauna, Saboda Allah da tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin da ya haɗa. Amma da na zo sai malam ya yi na yi karatun, amma a yanzu zan yi amfani da wannan damar ne isar da kalmomi na nasiha dangane da wannan. Ba komi ke nunawa ba sai alaka tsakanin zuciya da zuciya, wadda ita take sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mutum ƙabul har ya zama mutane suna ƙaunarsa saboda Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi da yake cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce: "Inna Allah idza ahabba abdan min ibadihi nada Jibril fa qala: ya Jibril, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbahu." Qala: fa yuhibbuhu Jibril. Thumma yunadi Jibril ahla as-sama fa yaqulu: ya ahla as-sama, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Ayyukan Allah har Allah ya yarda da shi, ya yarda da aikin, to sai Allah ya ƙaunace shi. Allah baya ƙaunatar mutum a banza, saboda Allah baya ƙauna daga baya ya fasa, kuma Allah baya son mutum daga baya ya ƙi shi. Allah yana iya ƙin mutum daga baya ya so shi. To Allah kuma baya yin karimci daga baya ya fasa, amma yana iya yin adalci daga baya ya yi karimci. Don haka Allah baya son mutum sai ya yi abin da za a so shi. Sai kuma Allah ya leƙo har zuwa ƙarshe, ya san wannan yardar da zai masa da ƙaunar da zai masa ta tabbas ce wanda daga baya ba zai warware ta ba, domin Allah ya alamu sirra wa akhfa. Allah ya san gaba a cikin rayuwarmu har zuwa ƙarshe. Daga Allah ya soka, to ya san har abada zai ci gaba. Ina son wani daga cikin bayi na mutane, kai ma ka so shi. Sai Jibrilu ya so wanda Allah yake so. Sannan Jibrilu sai ya kira waɗanda suke zaune a cikin sama, sauran mala'iku. Su mala'ika Jibril wa fauka zalika mahabbatur Rahman. Sannan daga baya sai Allah ya sanya masa karɓuwa a wurin mutane, sai mutanen duniya su ma su fara sonsa, daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wance zuwa wance zuwa su wane da su wance, sai a taru sai ya zama mutane. Ya ce duk wanda ya samu wannan to ya ɗanɗani zaƙin imani a bakinsa. Ɗaya daga cikinsu shine an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zama duk wanda mutum yake so saboda Allah yake son sa, ba saboda abun duniya ba. Ko da yana da abun duniyan, ba don abun duniyan ya so shi ba, sai don saboda ya so Allah, ya yi amfani da abun duniyarsa akan hanyar Allah. Ko da yana da ilimi, ba don ilimin yake son sa ba, sai don saboda ya yi amfani da ilimin ta hanyar Allah. Ko da yana da wani abu da Allah ke ba wa mutane baiwa da shi, ya yi amfani da shi ne ta hanyar Allah, sai ya ƙaunace shi. To irin wannan ƙauna Allah yake ƙulla ta tsakanin masoya waɗanda suka yi saboda Allah. To za ka samu waɗansu daga cikinmu Allah ya fifita su akan adadin masoya sama da waɗansu, gwargwadon idan dai aikinka karɓaɓɓe ne a wurin Allah, to gwargwadon ƙabulinka a wurin Allah, gwargwadon yawan ƙabulinka a wurin mutane. Baya nufi idan mutane baka ɗaukaka ko ka samu ƙauna a wurinsu ba cewa aikinka bai yi ba, a'a, amma dai falala ce, fadlullahi yutihi man yasha. Akwai annabawa da yawa daga cikin annabawan Allah waɗanda sun zo duniya ba su samu masoya ba. Ai annabin da ya zo da mutum ɗaya ya fi shi, wanda ya zo da mutum biyu ya fi mai ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, li'annahu aktharul anbiya'i atba'an, shine wanda ya fi kowa cikin annabawa yawan mabiya. Ashe yawan mabiya yawan alheri. Kuma idan mutum ɗaya ya shiryu da kalmar ka, Ya fi maka akan a baka duk abin da ke cikin duniya, ballantana a samu mutum 100 dubu dubbai a ce suna sauraron ka. Saboda haka ba ƙaramin abin alkhairi ba ne da za ka yi fata jagororin su suna koyi da mu. Idan Allah ya so ka, sai ya saka a hanyar tafarki na nagarta, sai zama kana cikin 'yan gaba-gaba, waɗansu suna bin ka a baya. Haka muna addu'a, malam, Allah ya ƙara muku nagarta, Allah ya ƙara tabbatar da ku akan wannan tafarki, kuma Allah ya ƙara muku ƙaunarsa da ƙaunar bayinsa. Mu sani ya 'yan uwa, wannan wuri da kuka zo shine mafi alherin wurin da za ku je a duniya. In ka samu kanka a nan, to babu wani wanda ya fi ka kasancewa a wani wuri na alheri, in dai ba wanda ya je irin inda ka je ko sama da haka ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo irin wannan wurin, Allah yana kasa tukuici guda huɗu ya raba wa duk wanda ya zo. Ba wanda yake samun wannan sai wanda ya zo irin nan. Hadisi ne a cikin Sunan na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, hadisi yana cikin Sahih Muslim: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Duk inda mutane suka taru a wani wuri cikin ɗakunan Allah, nan ina ne? Ɗakin Allah. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah. Me ake karantawa a nan? Ayoyin Allah. Wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasarsa a tsakaninsu. Wannan ya koyar, wannan ya koya, wannan ya faɗa, wannan ya saurara, wannan ya ilimantar, wannan ya ilimantu, wannan ya bayar, wannan ya karɓa. Haka suke a tsakaninsu. To Allah zai musu tukuici da abubuwa guda huɗu. Na farko shine Allah zai saukar musu da sakina. Sakina ita ce nutsuwar da take shiga cikin zuciyar mumini, irin wadda in ba mumini ba, ba wanda yake jin irinta. Sakina ita ce abin da mutum zai ji a yayin da in yana cikin tsoro, tsoron zai fita. In yana cikin bakin ciki, bakin cikin zai tafi. In yana cikin damuwa, damuwar za ta ɓace. Duk abin da yake damunsa zai daina ci, sai ya samu nutsuwar cikin zuciya. To Allah zai saukar musu da nutsuwa. Ina da tabbacin inda ba don nutsuwar da kuke ji ba, ba za ku zauna a nan a cikin wannan zafin, a cikin wannan taron, a cikin wannan tsanani da ake ciki, amma kuna haƙuri, kuna sauraro. Ina da tabbacin ku shaidu ne akan wannan nutsuwa da kuke ji. Wani yana zaune a waje yanzu, yana ƙarƙashin AC, yana jin daɗi, yana kwanciya mimikinsa, zai iya tara mutane haka su fuskance shi suna kallonsa, sai inda ake samun as-sakina tas-sakina. Wannan shine abin da ake samu a majalisus sunna. Wa haffatumul mala'ika, Allah zai sa mala'iku su kewaye su. Duk wani taro na duniya, ba taron da Allah ya alkawarin zai turo mala'iku su kewaye ku kuna taron. Mala'ikun nan kuma ba kewayen banza za su yi ba. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard wa yastaghfiruna lil ladina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim. Suna kewaye da ku, suna muku istighfari, suna muku addu'a, suna cewa ya Ubangiji, ka ba su abin da suke nema. Ku kuna sauraro, su kuma suna muku addu'a a madadin ku. Haffatumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma, sannan Allah zai kawo rahamarsa ta lulluɓe su. Duk abin da kake nema a duniya bai wuce ka samu rahamar Allah ba. To tun kana nan Allah ya riga ya aiko rahamar ta lulluɓe ka. Sannan kuma wa zakarahumullahu fi man inda, sannan Allah zai rinka ambaton labarin su a cikin mala'iku. Mala'iku su ne innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Mala'iku Su ne waɗanda Allah zai rinka zance na ce, kun ga wane da wane da wane da wane, ku shaida cewa ina son su. Ku dube su akan abin da suka je suna yi, ku shaida cewa na yarda da su. Duk wanda Allah ya yarda da shi kuma da shaidar mala'iku, Allah baya canzawa. To wannan shine abin da ake samu a irin wannan wurin. Akwai wani wuri da zaka je daban ka samu irin wannan? Babu shi. Haka abin farin ciki ne da kuma za a taya ku murna da samun kanku a irin wannan wurare na ilimi. A cikin wannan rayuwar tamu, Allah yana yi wa mutane ɗaukaka ta fuska da yawa. Allah yana yi wa mutane ɗaukaka ta fuskar arziki, shi ma ɗaukaka ce. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, fama alladhina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa, afa bi ni'matillahi yajhadun. Allah ya ce yana ɗaukaka waɗansu akan waɗansu a cikin arziki. Yana daga cikin ɗaukakar da Allah yake wa mutane a mulki. Allah yana sa waɗansu su zama suna da mulki, waɗansu kuma suna ƙasa. Duk waɗanda Allah ya ba su mulki, ai Allah ya ɗaukaka su. Waɗanda suke ƙarƙashin su kuma Allah ya sa su ƙarƙashin waɗancan. Wannan ma daraja ce. Shi yasa Allah ya ce qala inna Allah astafahu alaikum. Kaga ɗaukaka ce. Idan Allah ya sa mutum ya zama yana da mulki, wa atahu Allahu al-mulka wal hikma, faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Don haka bayar da mulki ɗaukaka ne. Haka kuma bayar da ilimi ma ɗaukaka ne. Amma a cikin waɗannan abubuwa guda uku waɗanda su suka fi kowane ɗaukaka ɗaukakar da ake munafasa a kansu, da ɗaukaka ta dukiya ɗai ba a iya gadonta sai wanda ya nema. Duk wanda yake da arziki yana iya mutuwa ya bar arzikin ma wanda bai sha wahala komi ya nema ba. Kana iya sha wahala ka yi shekara 30, 40, 50 kana neman kuɗi, ka tara kuɗi miliyoyi ko biliyoyi, a lokaci ɗaya ka mutu ka bar wani yana ciki wata ɗaya. Wannan kuɗin naka sai a ce a jira sai an haife shi kafin a raba. Haka za ku zauna ana ta jiransa ai wata 8, ai wata 9. Uban yana da baffa, da uban yana da duk suna jiran tsammani. Ana haihuwarsa sai aka haifi namiji, dukkan su ba su da ko kwabo, shi kaɗansa zai kwashe kuɗin gaba ɗaya. Haka duk wannan wahalar da aka sha, an sha ta ne saboda shi. Duk wanda yake tara kuɗi ba zai iya ya mutu yana kan karagar mulki tun kafin a zare ran ana ta lissafin yaya za a yi, waye zai hau kan kujerar, ko kuma a yi tunanin ya za a yi a kashe shi domin a hau kan kujerar. An yi haka sau ɗaya, an yi haka sau biyu, an yi haka sau ba adadi. A kashe mutum don a gwaji dukiyarsa, a kashe mutum don a gaji mulkinsa da kujerarsa. Amma ba za a iya kashe kowa saboda iliminsa ba. Idan ya tafi, ya tafi da kayansa. Sannan kuma shine ɗaukaka guda ɗaya da ya zama gado ne na annabawa. Wa inna ma warrasul ilm, su abinda suka mutu suka bari ilimi ne. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya ɗebi wani ɓangare na ilimi ya ci rabonsa, to wannan lalle ya ɗebi babban rabo. To kaga darajar ilimi kenan a tsakanin sauran darajoji. Kuma duk wanda Allah ya bashi arziki yana ƙaunar ilimi, yana so ya samu. Duk wanda Allah ya bashi mulki yana ƙaunar ilimi saboda ya ji daɗin mulkin. Amma ba dole ne wanda yake da ilimi ya ji kwaɗayin abin duniya ba ko ya ji kwaɗayin mulki. Da yawa ma ana iya bashi ma yana guje mata, yana neman fifita lahirarsa a kanta. Wannan shine ɗaukakar da ilimi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Hakika mu tsaya akan tafarkin neman ilimi, shine zaka samu ɗaukaka daga Allah kai tsaye. Idan kana da kuɗi zaka samu ɗaukaka, amma mutane ne za su ɗaukake ka.
Daga ran da ka mutu sun daina ɗaukaka ka. Duk taron da ake yi a gidanka da fadarka da yallaɓoi, ba za su ce maka yallaɓoi ba in a makara suka ganka. Amma idan malami ne, ko kabarinsa aka zo wucewa sai an girmama kabarin. Wannan shine bambancin darajar ilimi da sauran darajoji a duniya. Ku ci gaba da ƙoƙari, wannan himma da kuke din da haka, duk malamin da kuka ga yana karatu, wallahi da irin haka ya fara. Ya zo ya zauna a gaban malami, ya je wurin karatu, ya je wajen darasi, ya je duniya suke fatar Allah ya sa su zama shugabanni a harkar duniya. Idan ka samu shugabanci a harkar addini, Allah zai baka duniyar kyauta kuma ya baka lahira a matsayin dama abin da kake nema kenan. Ita duniya ko baka neme ta ba, Allah yana iya baka, amma lahira ba a samun ta sai an nema. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, amma man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Wanda duk yake son duniya ko bai nema ba, Allah yana iya bashi, amma lahira sai ka nema ka samu, kuma ba a samu sai da ilimi. Wajibi ne a gare mu mu tsaya mu ƙara yi wa juna nasiha da gargaɗi akan neman ɗaukakar Allah ta hanyar ɗaukaka ta addini da iliminsa. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya yi alkawarin ɗaukaka waɗanda suke da imani da masu ilimi a cikin ku zuwa darajoji sama da kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama malamai ta hanyar da Allah ya haɗa su tare da shi kansa da mala'ikunsa a cikin shaidarsa, wadda ita ce shaidar da tafi kowace shaida girma. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, malamai ma sun shaida. A nan Allah ya tsaya. Duk sauran waɗanda ba waɗannan ba sai dai su biyo bayansu. Don haka ƙarshen daraja a duniya bayan darajar Allah da darajar mala'iku sai darajar masu ilimi, wanda a ciki ne annabawa ma suke ciki da su da magadansu. Saboda Allah bai ware annabawa ba, ya ce wa ulul ilm, saboda annabawa su ne asalin ulul ilm al'awwalun, thumma yatba'uhum atba'uhum. Sannan shi ilimi yana ɗaukaka mutum, yana ɗaukaka aljani, kai har dabba ma ilimi yana ɗaukaka shi. Ko a cikin karnuka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka kare mai ilimi. Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan karnuka waɗanda suke farauta, sai Allah ya ce yana zaɓar mukallibi na tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Karnukan da kuke karantar da su farauta, idan sun iya suna da basirar da za su kamo, ba za su ci ba sai su kawo wa ubangidansu. Allah ya ce waɗannan suna da darajar da fakulu mimma amsakna alaikum, su in ka ci naman su kamar ka ci yankan malam ne, kamar yadda malam in ya danne ya yanka yayi bismillah da Allahu akbar zaka ci, haka kare idan ya zama malami idan ya zo ya kamo zai ci koda ya mutu ba a yanka ba. Shine ma'anan fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alaihi. Kaga ɗaukakar da Allah ya ba wa ilimi ko a cikin karnuka, ballantana ɗan adam. Kar kai wasa da ilimin addini. A cikin ilimin addini ka kwashi rabonka. Ana ɗaukan rabo ne ta fuska guda uku kaɗai, babu ƙasa da su. Ko dai ka zama kai ne mai koyarwa, ko ka zama kai ne mai koyo, ko ka zama kai ne mai son harkar koyo da koyarwa, ko da kai baka koyo da koyarwa amma kana bin layin su ta yanda sai yanda suka ce ka yi kake yi. Ka zama ami muqallidi, wannan ya halatta a musulunci, amma ka zama baka cikin ko ɗaya, to wannan ka halaka. Shi yasa wani cikin magabata, Aun Ibnu Abdullah, ɗaya daga cikin khalifofi da kuka sani, Umar ibn Abdulaziz ya kira shi ya ce yi mun nasiha. Sai ce ni nasiha da zan yi maka, mu maganar mu kullum ta harkar ilimi ce. Ya ce kun aliman, fa in lam takun aliman fa muta'alliman, fa in lam tastati' fa ahibbahum, fa in lam tuhibbahum fala tubghidhum.
Ce ni nasiha ta a gare ka shine ka yi ƙoƙari ka zama malam. Ya ce amma in ma baka so su ba, to kar ka yadda ka ƙi su, don in ka ƙi su ka ƙi addini. Son masu harkar ilimi addini ne. Ka riƙa son malamai kuma ka riƙa son almajiran ilimi masu neman ilimi. Duk inda ka gansu ka ji kana ƙaunar su, da ƙananan su da manyan su. Saboda malami shine wanda yake sadar da mutane, shine connection ko connection tsakanin Ubangiji da bayinsa. Babu wani abun da yake haɗa tsakanin Allah da bayi sai malamai. Inda ba don malamai ba, da ba mu san waye Allah ba. Da haka za a haife mu a jahilci har mu mutu a jahilci. Albarkacin malamai muka san da an yi wani wai shi Muhammadu Rasulullah, har muka yi imani da shi. Inda ba don su ba, ba za mu san shi ba wallahi. Su suka haɗa mu da shi, suka haɗa mu da Ubangiji, muke jin cewa ai ga Ubangiji, ga siffofinsa, ga sunayensa, mu yi imani da shi, imani na rububiyya, imani na uluhiyya, imani na al'asma'u was sifat. Wannan duka malamai ne suka haɗa mu da Allah muka san shi. Su suka gaya mana akwai aljanna muka ji, su suka gaya mana gane. Shi yasa Sufyan ibn Uyayna, Allah ya masa rahama, yake cewa arfa'un nasi manzilatan inda Allahi al-ulama. Yace waɗanda suka fi kowa daraja a wurin Allah a kowane zamani su ne malaman zamanin. Idan akwai annabawa, su ne malaman malamai. In babu annabawa, to malaman zamanin su suka fi kowa daraja a wurin Allah. Yace fa innahum man ja'alahumullahu bainahu wa baina ibadihi, domin su ne waɗanda Allah ya sanya su zama 'yan sadarwa tsakanin Ubangiji da bayi. Idan Allah yana isar da sako, a wurin su ake ji. Shi yasa ya zama wajibi malami ya ji tsoron Allah, ya gaya wa mutane saƙon Allah, ba saƙon zuciyarsa ba. Saboda duk wanda ya zo ya zauna yana so ya ji me Allah ya ce. Shi ɗalibi idan ya zo ya zauna, ya baka amanar zuciyarsa da kwakwalwarsa da tunaninsa da kunnensa, yana jinka. In ka gaya masa gaskiya, kai da shi duka kun kuɓuta. Idan ka batar da shi, kai ka bata, shi kuma da yardar Allah suka batar da su. Su kuma ba su samu hujjojin ahlus sunna sun zo sun mamaye zuciyarsu har sun fi ƙarfin waɗancan ba, sai suka hakura suka yi ta dukufa. To waɗannan malaman su za su ɗauki alhakin irin waɗannan ɗalibai. Don haka duk inda ka ga malamin sunna, ka gode wa Allah da Allah ya ɗora ka akan hannu na gari, musamman a irin wannan zamani, zamani na tambaɗewar mutane, zamani na rikicewar addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi zamanin da addini zai rikice. Hadisin Al-Irbad ibn Sariya ya ce innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, aka je can zamani na gaba, zai ga inda za a yi saɓani mai yawa a addini. Ya ce idan aka yi saɓanin nan, wannan ya kama can, wannan ya kama can, wannan ya kama can, ga inda za ku kama. Fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata. Su wane ne ke koyar da al'umma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Malaman sunna. Da ya ce fa alaikum bi sunnati, ya za mu san sunnarsa? Sai a wurin malaman sunna. Mu muna godiya ga Allah, duk in kaji an ce malaman sunna, an san su waye ake nufi. Akwai waɗanda ko ba a ce malaman bidi'a ba ne, an san su yan bidi'a ne. Su ma sun sani, wa shahidu ala anfusihim annahum mubtadi'a. Su ma ba za su iya cewa kansu mu malaman sunna ba ne. Haka muna godiya ga Allah da wannan ci gaba da muka samu. Muna ƙara godiya gare shi, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarkin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar juna akan wannan tafarki. Ba zan ja dogon zance ba, zan tsaya a nan tare da girmamawa. Allah Ubangiji ya sa albarka cikin ɗan abin da na faɗa. Abin da na faɗa na kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Umar, bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
A farko, 'yan uwa, ina ƙara jaddada godiya ta musamman zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu a wannan wuri a wannan lokaci tare da babban bako Dr. Mansur. Kamar yadda malam ya yi matuƙar farin ciki akan wannan haɗuwa da Allah ya haɗa mu, to ina kyautata zaton mun fi shi farin ciki da murna da Allah ya kaddara zawar shi wannan gari namu. Ba komai ba zan daɗa akan abin da malam ya faɗa illa kasancewar malam ya mana jan hankali. Galgadi ne wanda yake mai matuƙar tsada, wanda kuma a ƙarƙashin wannan galgadi bawa yake samun dukkan wani alkhairi a nan duniya, haka a makoma lahira. Kamar yadda malam ya nuna mana, ilimi shi ke sama da komai. Wannan haka ne, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratu Taha ya faɗa wa qur rabbi zidni ilma. Ubangiji Ta'ala ya ce da manzansa, ce ya Ubangiji na, ƙara min ilimi. Ibn Hajar, Allah ya ji kansa, yake faɗa yake cewa wannan aya dalili ne a bayyane wanda ke nuna ilimi ya fi komai a wannan rayuwa ta duniya. Domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala bai umarci manzansa cewa ya roƙa a ƙara masa wani abu in banda ilimi. Bai ce ba wa qur rabbi zidni mulkan aw zidni malan aw zidni ri'asa. Kufa akan neman ilimi ba dare ba rana. Wannan shine ƙarin haske na akan wato laccar da malam ya gabatar. Kuma 'yan uwa, kaɗan daga cikin tarihin wannan ɗan uwa Dr. Mansur, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara a cikin shekara guda muka samu kabuli jami'ar Musulunci, jami'a ta Madina. Kuma al'amari ne wanda yake ɗalibai na Nijar da na Najeriya, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala an zauna a can, kuma wannan alaƙa da Allah ya haɗa mu, alaƙa ta neman ilimi, to wannan alaƙa ce dama mai ɗorewa, kuma alaƙar da ba ta yankewa har zuwa yinin kiyama, ko mu ce har a ranar kiyama. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala ke faɗa, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. To don haka fatan da nake, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi wannan faɗakarwa da malam ya yi mana, ya amfanar da shi, ya amfanar da mu gaba ɗaya da abin da muka ji, ya sanya kuma sakamakon wannan haɗuwa tamu aljanna ta Firdaus a gobe kiyama. Kuma fatan da muke, malam Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya maida shi gida lafiya cikin iyalin shi lafiya, saliman ghaniman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.